سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ألا رب كسب فيك ألوى رددته نسيه على تأزانه غير مؤتني وليل كموج البحر ألقى سبولهم علي بأنوار الهموم من وقل بسلبه وأرب أحدهم ولا الكلكلي.
ألا أيها الليل الطويل على الجلي
باسمه وما الإسباب منك الأمثلي فيا لك من ليل
كأن نجومه بأمر
إلى سلك جنزلي فكأن الثريا قلبت بمسامها بأبراس كتامي إلى صلب جندلي وعد أقتدي والطير في وكلاتها بمنجرد قيد الأوابل هيكلي مشرا بفرا مقولا مدبرا معا كترمو بصبر على السيل بالهري كميت يزل النبل عن هارمته كما زلت الصفواء بالمتنزل مسيح إذا مس جهاد على الونا بالكديد المركل على الأقب ديات كأن اعتزامته إذا جاش فيه حمله غير مرجم يطير الغلام عن صهواته ويلوي بأسواب الأليف المسكن.
فسرنا غبارا
لا مثلها.
يرنو
إلى مثل هذا.
نعم. Lamba na 41.
To. Kasar bai ma ya tuli ta. Na'am.
Ala rubba khasm.
على رب خصم.
Na'am.
بسم الله.
على رب خصم فيه الواردة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والسلام تسليما كثيرا. الحمد لله. Wannan makaranta da aka saba haɗuwa, alhamdulillah, yau ma kuma kuna Allah haɗa mu, za mu kuma ci gaba da mu'allaka ta Imrul Qais. Wannan satin za mu tashi ala rubba khasmin fi alwaradatu ala nasihin ala ta'azalihi garin mutum. Da nuna ƙasa ke cewa ala, wannan kalma ta ala tana zuwa nan istiftahi, za a fara magana akan yi ala, saurara. Rubba khasmin, rubba a tana daga abin da yake yin jarra, tana ina kira ta cikin harafin jarra, wanda duk abin da ta shigo ma yana nuna cewa na kira ne. Rubba khasmin lokacin ma takan zama ta ɓuya, sai dai a ce ga wawan rubba ya zo ya yi jarra, yadda nan gaba za mu ji. Rubba khasmin, da yawa wanda yake mai rigima, da yawa wanda yake mai rigima, fiki a cikin sha'aninki, wanda yake tsananin rigima akan cewa a lamarinki alwa, wanda yake mai taurin kai, radatu, na juyar da shi, na juyar da shi. Nasihin, gashi kuma mai yawan nasiha, ala ta azalihi, a bisa zarginsa, gairin mutali, wani mai takaitawa. Gadirin baitin in za a fassara shi za a ci ala rubba hasmin alwa nasihin ala ta azalihi gairin mutali radatu. Ala, ku saurara ko ki saurara ke wannan masoya. Rubba khasmin, da yawa wanda yake mai taurin kai, mai rigima, mai tsananin rigima, nasihin kuma mai ƙoƙarin sai min nasiha, ala ta azalihi, a bisa zargin sa, gairin mutalin, baya takaitawa, radatu, na jiyar da shi.
Da yawa wanda ya zo zai mun nasiha wanda mai tsananin zargi ne a gare ni saboda sanda nake miki, yana ganin ma wai ai sanda nake ya wuce misali, wanda ba a taƙaita a cikin yin wasiya da zargi a gare ni. Amma duk nasihar da imin da zargin da imin, ban saurare shi ba, ban karkata zuwa gare shi ba a bisa zarginsa da nasiharsa. Yasa shi hasmi din wani irin suna ne a Larabci wanda ba a yi mata tasniya, ba kuma a yi mata jam'i, ba kuma a yi mata tanisi. Wannan wasu daga cikin Larabawa a haka suke kawo shi. Jam'i ne za su ce hasmun, in tasniya ne ma za su ce masa hasamun, in muzakkari ne hasmun, in mu'annasai ne hasmun. Shahidi Alqur'ani yana cewa: hal ataka naba'ul hasmi iz tasawwarul. Kaga da ba jam'i ba ne za a ce tasawwaru, kaga jam'i ne, amma ba a kawo shi ba sai dai hasmi kenan. Amma su Larabawan sukan kawo shi su mar tasniya. Wasu daga Laraba su ne tasniya, su ne jam'i, su ne jam'i akan alhisamu ko husumu. Irin wannan a Larabci za a iya samun kamar guda nawa? An duba kamar Mizhar na Jalaluddin Suyudi, ai za a ga kamar ya ka irin wa'annan ko Almusir na Jalaluddin Suyudi, irin wannan sunan da za a ce ba a yi jam'i, ba a yi tasniya, ba a yi tanisi, da mutum ɗaya namiji da mace, da jam'i da tasniya duk ana kawo shi irin wannan. Dakta, yaushe za a kawo? Da haka a nan yana nuna irin tsananin soyayyarsa da ita, cewa da yawa ma mutumin da yake mai tsananin nasiha kuma wanda yake mai tsananin zargi, wanda ya gama tsara ni da yi min nasiha cewa bai kamata in tsaya saki jikina da soyayya da ita ba, ya gama duk abin da zai mana nasiha, amma ina ko sauraron sama ba, sai zaman ma na mai da abin da yake min ban tsaya na saurare shi ba. A sai idan so ya so ai ba a ji zargi ko walaili.
وليل كموج البحر أرخى سدوله علي بأنواع الهموم ليبتلي.
Walaili irin wanda ake cewa wa rubba, ai wa rubba laili, da yawa dare, kamaujil bahari, wanda yake kwaikwayar tashbihi ne kenan, kumfa kogi ne wajen shabai a cikin wato duhunsa da kewarsa da kuma rashin jin daɗinsa da kara a cikinsa. To irin wannan daren da ya zo min wanda yake wani iri ne ba irin ga kuma sam daren ya zama to ba shi da wani yanayi da za a ji daɗi a ciki, ana cikin wani hali ne mara daɗi a daren. To wannan daren da ya zo min alhasu dulahu, sai ya saki labulansa alayya a gare ni, ma'anar su dulahu ya saki musibinsa a gare ni, bi anwa'il humumi, da nau'o'in bakin ciki iri-iri, liyabtali, dan ijaraba. Da yawa na ga irin wannan daren. Shi yasa ita ruba tana zuwa dan ta kalili ko dan ta kasiri. Dan ta kalilin ka ce rubu ma yazu bil bakhil, kaɗan ne marwaci yake yin kyauta ko yana yi, kaga kaɗan ne wanda hannun suke a dunkule mi ko. To irin wanda ya zo dan ta kalili, amma yakan zo dan ta kasiri. Kama a nan kaga aya ne dan inuna da yawa daren da ya zo yana da duhu, yana da firgici da razani da ban tsoro da rashin nutsuwa a cikinsa, yadda ka san kumfa kogi in ta tasowa waɗanda suke kusa da wajen ko wanda suke cikin jirgin ruwa, in kumfa kogi ta yiwo kansu. Wanda wannan daren arhas dulahu ya saka min nau'i na sutura, ma'ana ya saka min bala'i da jarraba alayya a gare ni bi anwa alhumumi, da nau'o'in bakin ciki iri-iri, liyartali dan ijaraba. To a nan me yake so ya faɗa? Kaga nan ba magana soyayya ko? Yana so yi magana ne bayan duk baitin da aka fara tun daga farko zuwa nan, yana yin magana ne akan abin da ake cewa nasib. Mushairi ya zo da maganar soyayya, kuma musamman idan ga ambatan guraren da masoyan suka zauna, wanda ƙarshe ya kai zuwa ga yaban wanda yake so. Duk da ya fara baitin kifanin kimin zikira habibu manzili har zuwa nan da a cikin nasib yake. To amma daga nan zai tashi daga wannan garar ya zuwa gardin ahar, shine me at-tamadduhu bis sabari. Zai nuna shi Ya yi gwagwarmayar rayuwa kuma ya juriya, mutum ne mai juriya da ɗaukar nauyi da wahala-wahale. Shi yasa ya fara da cewa a wannan rayuwa fa akwai da yawa daren da ya sha wahala da nau'o'in musiba da yanayi mara jin daɗi, kuma daren ma idan ya ƙara baƙi a gare shi da musiba don ijarabe shi. Sai ce mai gaba.
فقلت له لما تمدى بصلبه وأردف أعجازا وناء بكلكلي.
A qultu lahu, na ce da daren, lamma ta maɗa bi sulbi, lokacin da daren ya miƙar da sulbihi, tsatsan bayansa. A ganin an yi isti'ara kenan, don me daren an mai da shi kamar dabba wanda har yana da kashin baya, wanda har zai iya miƙa ya miƙa. Wannan tamadda da aka sa, asalin sa wasu suka ce ai an ciro shi ne daga tamadduɗi. Tamadduɗi, sai aka mayar da ɗaɗin guda ɗaya kuma ya, kamar yadda ake cewa tazannana tazanniyan maimakon tazannunan. To irin wannan dare, ma'anar tamaɗa shi ne madda, ya miƙe, ya miƙe. Me yake so ya faɗa? Yana so ya nuna cewa wannan daren na gaya masa yayin da ya miƙe, ma'ana ya zama ya yi tsayi. Duk dare idan ya zama to a cikinsa ba jin daɗi sai wahala da kunci, to mutum gani yake kamar shekara ɗaya za a yi ba a waye gari ba. To ni ma saboda wahalar da na ci da baƙin cikin da nake fama da shi da yanayin da na shiga na rashin jin daɗin daren, sai na ga ya yi nisa, ya yi miƙe kamar za a shekara ma daren bai garin bai waye ba. Saboda haka sai na fara gaya masa, kai wannan dare, yayin da ya miƙar da shi tsatsan baya, sau a rufa a jaza, ya kuma wato goya kwiɓinsa a ajaz kwiɓi. Ardafa shine kamar ya biyar da abin da ya biyo wani. Don haka a nan a ajaz, wato kamar ya biyo da kwiɓinsa, ma'ana ya sadar da farkonsa da ƙarshensa zuwa gare ni. Wa na'a bi kalkali. Me na'a? Na'a ma'ana in nisa ta, bi kalkali da ƙirjinsa. Daren yake kamanta da dabba wanda ya fuskanto shi, gashi da tsawon baya, kuma daga ƙarshe in matso daga makwibinsa wajen kwankwasonsa, sannan i tura ƙirjinsa. Daren da yana kwatanta shi da cewa dabba ce wadda take ta zamanto ta miƙe, ta yi tsayi. Me yasa ya kawo wannan? Don ya nuna wannan daren mai tsayi ne, kuma shi yasa ya kawo cewar wato ya miƙe bayansa. Sannan kuma ya nuna cewa tsaron daren baya tafiya, lokacin su kullum a daƙyar yake. Shi yasa yake nuna lafazi da cewa ya matso da kwibinsa. Da haka babban abin da yake so nuna cewa shine ya ga wannan daren yayin da ya tsayi, lokutansa suka daɗa ja, ya ƙara kuma a ƙarshen sama da ya zo sai ya ƙara wani sabon tsayi a kan tsayin farkonsa. Don me? Don ya zamanto na daɗa kwankwaɗar tsananin abin da yake damuna na baƙin ciki da rashin bacci da ya haifu daga sababinsa. Kuma wanda duk ya zamanto yana cikin damuwa, ai ganin yake dare kamar gari ne za a ninka wani daren. Amma wanda yake farin ciki fa, bari an ce gobe za a ɗaura aure, aji yake kamar garin ma sauri yake zai waye. To.
ألا أيها الليل الطويل ألنجلي بصبح وما الإصباح منك بأمثل.
Sai ce ala, ya kai wannan dare, ala saurara, ayyuhal layli, ya kai wannan dare al-dawil wanda yake dogo. Wannan baitin sai a ce shine maqulul qawli, tunda an kawo qala ma'ana fa qultu, to me ya faɗa? Duk jimlar da ta zo a matsayin maqulul qawli jimla ce a mahallin nasaba, domin a mahallin maf'ulin bihi take. Kamar qala inni Abdullahi, yanzu ne Abdullahi a mahallin nasaba take saboda shine maqulul qawli. Shi ma a nan abin da ya faɗa din shine ala ayyuhal laylul tawil, ya kai wannan dare mai tsawo, alajali ba ka yayi ba, bisu'i da wayewar gari, yanzu ba ka yi ƙoƙari garin nan waye ba. Umar isbahu minka bi amsali, ai lalle kam wayewar garin da za ka yi ma ba wata rana ce wadda za a ce wadda za a kwatanta ba, wadda take makamanci ba. Wanda yake son nuna cewa ai shi wannan daren da ya waye da bai waye ba duk ɗaya ne, don bakin cikin da yake fama da shi na daren haka zai kuma dora da ranar ma cikin bakin ciki zai ƙara shiga. Na haka da wayewa garin Da rashin wayewar garin a wajensa, ta wani ɓangaren masu ya ce duk ɗaya ne. Shi yasa ya ce ai wayewar garin laysa wa mal isba'u minka bi amsali, wayewar garin ma ba shine mafifici ba, dan ma ka waye ba wani sauƙi za a samu a cikin bala'in da ake daɗa ma shiga wani bala'in za a yi, domin dai bakin cikin ranar haɗuwa zai na da dare, a ƙara ɗora daga inda aka tsaya.
فيا لك من ليل كأن نجومه بكل مغار الفتل شدت بيزبل.
Yake cewa yana magana da daren, ya laka min lailin, mamaki a gare ka daga dare. Ya laka min lailin din siga shi kamar ta ta'ajubi, mamaki a gare ka daga wannan daren. Ka annan nujumu, kai ka ce taurarin shi wannan dare, bi amrasul kattani, da igiya ta zaren kattani, ila su mujin ne an ɗaura ta zuwa ga wani kurman dutse ne. Kai ka ce an ɗaure taurarinsa da suke tafiya, sa'o'insa suna ƙarewa, kamar an ɗaure su ne a turken dutse inda ba za su je ko ina ba. Shi yasa saboda haka daren baya tafiya, saboda cewa an ɗaure su ba inda za su je. Na'am. Bi kulli magarin, a cikin dukkan gurin da yake mai kwari.
الفتل شدت بيزبل.
Da aka ɗaure ta da wato dutse. Ya zama akwai saɓanin nusa kenan. A wata nusa abin da suka sa kenan a ya laka min lailin ka annan nujumu bi amra sakatani ila sumu jandali, ila summi jandali. Amma a wani ya faɗa shi kuma ce mugara ta ko.
بكل مغار الفتل شدت بيزبل.
Ka annan nujumu bi kulli magarin fatali shudda bi yazbuli. Wannan kusan shine ma ruwa da tafi. Kamar yana nufin kenan cewa shi daren an ɗaure shi ne a wajen wani dutse wanda taurarin sun zamanto an kyautata ɗaure su a jikin wannan dutsen mutuƙar ɗaurewa, shi yasa ba inda yake tafiya.
كأن الثريا علقت في مسامها.
Kai ka ce tauraron Surayya an ɗaura ta a jikin wato wannan dutsen.
بأمراس كتان إلى سم جندل.
Da igiya ta zaren kattani zuwa kurman dutse, wato an ɗaure ta ba inda za ta je.
وقد أقتدي والطير في وكناتها.
Ya ce to ina yin sammako alhali tsuntsu yana cikin shekarsa. Wa aktadi, ina yin sammako sanda zan tashi saboda halin da aka kwana bakin ciki, ko tsuntsu bai fi ni sammako ba. Eh, kafin tsuntsu ya tashi ya fita, ai ni tuni na yi sammako na fita, zakara ya bashi sa'a. Saboda me? Saboda shi tsuntsu da to so asuba za ka ga tsuntsaye na fita. To shi sammakonsa ya wuce ma tsuntsu. Ya sa aktadi na kan yi sammako wa ɗairu alhali wawul hali ne, tsuntsaye fiye kanata suna cikin shekanta.
بمنجرد قيد الأوابد هيكلي.
Ina kwayin wannan sammakon da doki wanda ya kai doki, wanda ake cewa mun jaririn dokin da yake wato ƙaƙƙarfa, ƙaƙƙarfan doki, ƙaidul awabili, wanda shi wannan dokin mari ne na wato namun jeji, marin namun jeji ne. Me yake so ya faɗa? Shi wannan dokin idan aka hango farauta, kan farautar su an kada su tarwatse, tuni ya je ya ci musu. Saboda cin musun da zai kamar wanda aka sa da baibai ne ya kasa gudu. Saboda haka gudun dokin dandanan yake zuwa ya ci musu, sai zamanto ya kama su kamar wani dabbobin da aka yi wa da baibai.
Na bikarrin bifarrin muqbilun mudbirun ma'an kajalmudi sakarin haddahu sailu min ali.
Wannan doki ya kai doki irin wanda ake neman kai hari da shi yanzu nan, in ka juyo da shi zai jiyo. Shine karra ya kurru, ana ce karra ala waje, ai ma'ana raja'a min haisu ata. Saboda haka karra wani irin fili ne wanda ake ce masa lazimi ko mudha'afi lazimi. Inda shi mudha'afi lazimi yake yana zuwa babun wato fa'ala ne ya filu, fa'ala ya filu, eh, kazan mudha'af laziman ka hanna dala hanna ya hinnu ake cewa, amma shi karra ya kuru ake cewa. Saboda me? Saboda ya fita daga ka'ida, yana cikin fi'ilan da suka fita daga ka'ida na wannan shi, wato yana zuwa da shi zuzi ke yasa yana daga fi'ilan da shi dan Maliku ya kawo a cikin lamitar af'ali ya da yake cewa wani man ma al-luzum fi wurdihi wa jalla misal. To dan haka karra yana cikin sa, karra Sunan fa'ilinsa shine mai karo, wanda yake komowa da ya je yanzu nan zai dawo. Mai farin, wanda kuma idan gudu ake mai tsananin gudu. Muƙubilin, in ka fuskanto da shi kuma saboda horuwa da iya zai fuskanto. Mudbirin, in ka ce ya ba da ba yanzu zai ba da ba, ma'an tare. Wasu ka ce idan an ce a lokaci ɗaya zai wannan, ai zai ba zuwa tanakuri, bayan da za a ci ga wanda ya fuskanto ga kuma ya ba da ba. Wasu ka ce a ba a zancen haka, ai shi wato ana nufin wanda yanzu ne zaka gan shi ya fuskanto ka kan ka kifta ido kuma ya baka baya. Shi yasa zaka gan shi muqbilin mudbirin, gashi nan ya wuce, kaga za muqbilin mudbirin kenan, ma'an tare a lokaci ɗaya. Da me za a kamanta shi? Cikin kalmu da sahare haɗa wasu ilimin ali, kai ka ce wani katon dutse wanda yake kan dutse, shi ma ruwan sama da iska sun gangaro, wannan dutsen ya taho da gudu. Me zai tara wannan dutsen? Sai ikon Allah. Tara wannan ai sai ikon Allah. To haka shi ma wannan dokin yake da tsananin gudu, in ya taho ba mai iya tarasa. Saboda haka nan dai yana siffanta shi dokin nasa, kuma yana yabo a gare shi da ƙarfi da tsananin gudu, da cewa kuma ya duk inda ka sarrafa shi haka yake sarrafuwa.
Kumaitu yazillu labda an hali matnihi.
Kama zallati sahwa'u bil mutanazzili. Kumaitin shi dokin wani irin doki ne wanda ake ce ma bikili. Bikili shine doki ja, wanda irin wannan doki idan ya zamanto an samu nagartacce, to juriyarsa ba karama ba ce. Ya zillu lubdu an hali matni, shimfiɗa daga doron bayansa zamewa take saboda tsananin gudunsa. Kamar zalatar safa wani mutane irin yadda dutse wanda yake mai santsi, in aka yi ruwa kuma aka ce mutum ya hau zai dinga zamewa, yana zamewa da kyar, ikama ikoma ikama izame. To shi ma wannan doki haka sai da take kansa take zamewa saboda tsananin gudunsa.
Musaini idza masabihatu ala alwana atharna gubaran bil kadidil murakkali. Na'am.
Musahin, kai ka ce kwararo ruwa aka, gudunsa kamar gudun ruwa, kamar kwararar ruwa ne yadda yake kwararowa. Ai doki ne mai tsananin gudu, gudunsa kamar gudun ruwa idan an kwararo shi. Idza masabiya ta allona, kuma wani lokacin irin yadda yake da juriya a gudun, lokacin da za a ce wato dokuna ingarmu masu tsananin gudu sun yi gudun, sun yi gudun, sun gaji, shine izama sabiha ta allona, idan dawakai masu gudu suka fara rauni da gajiya, a sannan gubaran bilkadilil murakkali, sai dinga tayar da kura a gurin da yake wato dutse ne fa murakkali, wanda idan yana tada wannan wato kurar sai a dinga ganin kamar wani hayaki ne yake tashi. Saboda haka shi dokin sanda ma ingarmu suke gajiya, shi kuma sannan yake nishaɗin gudu, yana takawa da ƙafarsa ɗaya bayan ɗaya, sai zama wani haske na tashi kamar hasken maƙesu, irin wuta yola ake cewa ko abin da za ga tana ɗan kama bal bal. To haka tafiyarsa take lokacin da su sun gaji, shi kuma sannan yake nishaɗin gudu.
Alal aqabi jayyashin ka an nahtizamuhu idza jasha fi hamyu guli murjali.
Alal aqabi jayyashin, mai tsananin gudu akan gurbin gudun. Yanzu nan da an ce gudu ya kai gudu, an je an tsaya za a huta, to shi jayyashi a sannan shi kuma mai sake juyawa ne da sabon gudu, saboda shi ya kai mutuka a cikin juriya a wajen gudu. Za ka ji cikinsa ka an da hati za mu hu iza jasha, ka ce ɗan marasa idan cikinsa yana ƙugi, fihi a cikinsa hamiyatu gari murajjali, kai ka ce ƙugin tukunya ce wadda take tafasa, saboda nishaɗin gudu cikinsa ƙugi kawai yake. Gashi an je za a juyo, su suna jin gajiya suna neman a huta, amma shi cikinsa ƙugi yake, inda ka san ana dafa tukunya ruwa na tafarfasa, haka cikinsa yake nishaɗin kawai a sake shi gudu yake. Shi yasa wannan doki nasa ya za a kwatanta shi da na Iliya ɗan mai ƙarfi?
Na yadiru al-gulamu al-kabbu an sahawatihi wa yalwi bi afwabil anifil musaqqali.
Algulamus ifu, yaro wanda yake ba shi da nauyi, ya ɗiro idan dokin yana sarfa gudu, ai yaron kamar tashi sama yake, sai ka gan shi dokin yana ɗaga shi inda ka san zai tashi sama.
An sahawati, daga kan tozan dokin, daga bayan dokin. Wayar bi aswabil anifil musaqqali, gwanin iya doki jarumi. Dokin in yana gudu sai ya dinga watsar da kayan wannan gwanin saboda tsabar gudu. Kayansa da ya ɗora akan dokin, to gudun sai ya sa sai dai idan ga watsi da shi. Shi tunda yana da girma kuma yana da nauyi, to ba zai zama kamar yaron da zai zama tashi sama yake ba, amma duk kayan da ya taho da su duk watsar da su yake saboda gudu ya yi gudu.
Daririn na'am, kadrufil walidi agarrahu taqalluba kaffaihi bi khairin muwassili.
Daririn kan rufin walidi, gashi mai yawan gudu da kewaye, yanzu nan fu fu, kai ka ce daririn mai kewayo ka hudurufil walidi, kamar kura ta yara. Su ma Laraba shi sun san kura ta yara wanda ake kura ta dalilu a dinga ja wu wu. Amma rabu wanda yaron yake jan su ta tashi wu tabo kafai, yana bin tafansa bi haidin da zare wasali da ya sadar da a hannun nasa, inda wannan kuka take idan zaka ga ta juya, to shi ma haka yake juya dandanan.
Na'am, lau aida lazarin wa saƙa na amatin wa irkha'u sirhanin wa taqribu tadfuli.
Eh, lahu aidala zabai, ya ce yana da kafa irin ta barewa. Shi wannan dokin barewa wajen gudu, to shi yanda ka san kafar barewa aka bashi. Wasaƙa na amatin, ƙaurinsa kuma inda ka san na jimina, jimina wajen gudu ba iyaka. Wayar fa sirhani, sannan kuma da sannu sannu irin na kura. Ka san kura akwai ta da biyu ba, sannu sannu. Wata ƙaribu tatfili, da kuma kusatowa irin na yin yawa wanda shi yake ɗaukar numfashi. Saboda haka ya kamanta shi wannan doki nasa da wato siffofi waɗanda suke guda huɗu a cikin wannan baitin, cewa dokin ya kama da wato kafa irin na barewa ko kwiɓi irin na barewa, sannan yana da kafa irin ta jimila, sannan yana da sannu-sannu irin na kura. In ka ji motsin ta sai ka tsince ta a gaba. Kura take haka take, ba ta taɓa jin motsin ta nan kuma ta fullo ta nan ba. Da ka ji motsin ta nan, to za ta koma ta shan fanya to gaba za ka ganta. To irin wannan za ka ji motsin sai dai ka tsince shi a gaba ya wuce. Na'am.
Ka anna ala katafai minhu izantaha madaka arusin aw salayata hanzali.
Ka anna ala ka tafai, kai ka ce a kafaɗarsa idan ta idan ya tike da gudu. Menene gaba?
Madaka arusin.
Eh, wato a dutse ne na amarya a wasu isli Ko kuma dutse da ake matsar guna.
salayata hanzali.
Ni a tawa ba a wannan, amma abin da yake nufi wancan shine irin kamar dan makoɗi da ake sa da dan buda ake ci sako kwalli ko wani abu akan wannan dutsen, saboda cikin da ake zagaye shi da santsi, ko kuma a'a dutsen da ake matsa guna a kansa za ka ga ya santsi. To shi ma haka yake wannan dokin, saboda tsananin gunansa sai ka ga jikinsa santsi yake.
Wa bata alayhi sarjuhu wa lijamuhu wa bata bi ainai qa'iman ghayra mursali.
Wa bata alayhi sarjuhu, kuma wato shi saboda kullum a shirin gudu yake, wato sirdinsa kwana yake yana kansa, kwana yake shi sirdin a kansa. Wani jamuhu, haka nan kuma linzaminsa kullum a cikin shirin tafiya yake.
Wa bata bi ainai qa'iman.
Kuma ya kwana a ido na ana ganin sa a tsaye, irin ma an gaji a kwanta babu.
Ghayra mursali.
Ba kuma cewa aka yi an sake shi ba, ba wani sakin sa aka yi ba, amma duk da haka ba inda zai je, na nan a tsaye, jira yake kawai a ce hayya a kama gudu.
Na'am, fa anna lana sirbun ka anna najam na'ajahu azara dawari fil mala'il muzayyan.
Fa'ana da nasiru, sai ya zama to garke na bakwane sun bayyana a gare mu. Fa anna lana sirbun, garken bakwane, wato namun jeji wanda za a yi farauta, sun bayyana a gare mu.
Ka anna na'ajahu.
Kai ka ce wadda take ɓauna da take kan gaba a cikinsu, wato ɓauna a cikinsu.
Azara.
Kai ka ce wa 'yan mata ne.
Na'am, dawari dawari.
Wanda suke masu kewaye.
Fil mala'il muzayyan.
A cikin bargo wanda aka yi wa ado, sun fito inda kasan 'yan mata ne suke wasa.
Na'am, fa adbarna kal jaza'il mufassal bayna.
Suka koma kai ka ce abin wuya ne wanda aka tarwatsa. In abin wuya da aka tsara shi na dutse da wani aka tsinke shi tarwatse mai haske da kyalli, sai gashi ya yi fantsar a guri, duk ya zamanto ya yi kato. Haka bakwanin suka zamanto sun tarwatsa, ko ina ɓauna kake gani.
Bijidin mu'ammin fil ashirati muku.
A cikin jidi mu'ammin, wuyan wanda yake dan dangi, a cikin wuyan dan dangi, fil ashiri, a cikin kuma jama'a, kuli wanda yake da dangin uwa. Mu'ammin dangin uba, ammawa kenan, ammi ko muhuwali dangin uwa, khali kenan. To yanda za su tarwatsa haka za ka ga su ma wa'annan akwanan biya tarwatse. Ma'ana dan dangi wanda zai zamanto ana yin wato bashi sa masa abun wuya a wuyansa ya kyau ya komai, amma idan ya zamanto aka cire wannan, ya zamanto abun wuyan an tsinke shi, zai tarwatse. To da zai tarwatse za a ga ya barbaza. To su ma wannan bakwanan sai suka yi irin wannan barbaza.
Fa alhaqna bil hadiyati wa dunahu jawajirha fi sarratin lam tazayyani.
Ehe, fa alhaqna bil hadiyati, ya ce to saboda gudun da muke shi, in ka zo wato gurin wato farautar, ba so kake ka kama koda ta ƙarshe ba wadda take ta baya baya. Ayya, shi ba nan yake ba, ai sai da ya wuce ta farko da ya karar, sai da ya wuce ta tsakiya, sai ya tafi hadiya ta farko can da ta gaba, ita ya fara kamawa saboda tsananin gudu. Ya zo ma ya wuce su, sannan ya juyo ta gaban sai ya kama ta. Shine alhadiyati, dabbar da duk za a tafi kiwo tana kan gaba ita ce hadiyati. Saboda haka fa alhaqana bil hadiyati, sai muka yi gudun da muka je muka sai ta kan gaba, wa dunahu jawahiruha, jawahiruha wanda suke na baya suna kuma bayansa, saboda gudun wannan dokin ya zama tun na farkon ya kama waɗanda suke a kan gaba, ya ƙetare waɗanda suke sun cuɗanya a baya.
Fi surratin lam tazayyan.
Su suna cikin garkinsu, ba su ma tarwatse ba, tunda ya ci dama dokin nasu kamar da bai bai wa namun jejin. Saboda haka ya zo da gudu, ya wuce su, ya kama ta kan gaba, ya kama ta. To sauran ba su ba san me ake ba, suna cikin taruwa, ballantana su tarwatse saboda tsananin gudun wannan doki. Kai da hali ai da an si dokin nan.
Fa'ada ida'an baina thawrin wa na'jatin dirakan wa lam yanbah bima'in fayugsali.
Ada ida, saboda haka sai zaman to ya ɗauki ɗauki, ai sai ya jeranta tsakanin wanda ya maki wannan, ya maki wannan, bai da saurin tsakanin hutunkun bauna wani ajatin da kuma bauna mace, da rakan yana mai riska gare su. Shi duk wannan aikin da iya je mamake su, lam yanzali ma'in, ko tsatsafar da gumi bai ba kai wusa ne, ballantana a wanke gumin da ya sa, saboda shi gudun wannan nafila ma i kafin i babban.
Wa zalla duhatul lahmi baina matbijin.
Mun jijin.
Na munaddijin safifa shiwa'in aw qadirin mu'ajjali.
Na.
Na'am.
Fazallu duhatul lahmi, sai zama su masu dafa nama, tunda an zo an farauta an mamaki, mai rage sai na ba su zo su ɗauka su fide a dafa nama. Shi jarumi ai ba ruwansa da zancen sai ya tsaya cin nama, aikinsa dai kaya. Sai suka haɗu suka zamanto zallace yan uwa kana zallar duhatul lami min bayyana mundajin, tsakanin wanda yake dafa naman ya nuna, safifin shuwa'i, shafifi shuwa'in, da kuma mai yin wato kilishi, safifin wanda zai yi kilishi, shuwa'in wanda zai yi soye, au qadirin mu'ajjali, ko wanda zai kafa tukunya a sharumu. Kowa da abin da ya sa da wasu. Wannan ce shi tsire yake so yi, wannan ya ce a shi so yake ya dafa wa wajen ƙwaƙwalwa ya sharumo, wannan ya ce a shi kilishi zai yi, wannan ya ce a shi gasawa zai. To shi ne mu'ajjalin wanda zai gasa, da fifin wanda shi kuma zai yi wato kilishi, shuwa'in da wanda zai yi soye, au qadirin mu'ajjali, ko wanda zai kafa tukunya abin gaggawa da ita.
Warahna waraha irku yanfudu ra'sahu mata ma tara al'ainu fi tasakkuli.
Wa ruhuna, sai muka dawo, wato ya kare wannan dukin yana kusata duba zuwa gare shi, yana kusata yi kasu ita kaita. In za ka kalle shi sai dai ga kana ma nuna hukuma bayansa. Mata ma ta rukul ain, ko da shi ido ya daga duba fiye a cikinsa yana kallon sa, wani irin doki ne wannan tanafuli, sai tasafuli, sai kuma mutum da kansa idan ya kalli ƙasa, in ya kalli saman dokin sai ya kalli ƙasa, saboda irin gudun da yake da shi da ƙarfin da yake da shi da kuma juriya.
Ka anna dima alhadiyati bi nahrihi usaratu hinna'in bi shaybin murajjal.
Ka anna bayan hadiyati, jinin wannan dabbar da take kan gaba da ya zo ya banke ta, bi nahari, a kirjinsa, usaratu hinna'in, kai ka ce wani tsimi ne na lalle da aka shafa masa, bishaibin, a jikin furfura, murajjali, idan an taje ta.
In an tale furfura kuma aka shafa wannan launin, sai kaga ya ɗau launi yayi jabau. To haka ƙirjinsa yi saboda wannan jan jinin nata.
Wa anta idza stadbaratu sadda farjahu bi bafi fuwaiqil ardi laysa bi a'zari.
Wa anta kai iza istadbaratu, idan ka bashi baya, sanda farda sai toshe wato al'aurarsa da wato a jelarsa.
Fuwaiqal ardi.
Wanda ita wannan jelar wato ta yi ɗan sama da ƙasa kaɗan.
Laysa bi a'zari.
Wanda take ba nesa da ƙasa take ba. Yana yin nuni ne zuwa ga shi doki wanda yake ingarma, to haka yake. Da ka zo ka yi ta bayansa, to da jelarsa zai toshe bayansa. To da jelar da take kuma mai yawa amma bata kai ga ƙasa ba, bata nesa da ƙasa ba sosai.
Aharu tara barkan urika wa mibahu.
Mirahu.
Kalami il yadaini fi huba mukallali.
A haru, ya kai Harisu, dan wanda ake cewa an yi tarhimi kenan. Ya kai Harisu, urikal barka, yana nuna maka walƙiya, yana nuna maka walƙiya.
Na'am, urika wa mibahu.
Yana nuna maka walƙiyarsa.
Kalam il yadaini.
Kai ka ce wani wato haske ne na hannaye.
Fi huba mukallali.
A cikin jibba wanda aka yi wa cin baki.
Yudhi'u sanahu aw masabihu rahibin ahana salidu fi dawa'il mufattali. Yudhi'u sanahu.
Hasken shi wannan wato doki yana haskaka.
Aw masabihu rahibin.
Sai ka ɗauka cewa fitila ce ta mai ibada. A hana salida zubali, wanda yake yana wulaƙantar da haske a cikin wato shi lagwaninsa almufattali, wanda yake abin tufkewa.
Ka atulahu.
Na tsauna gare shi Tsakanin abokaina suna tsakanin hamirin wa baina ikami.
wasu baina hamirin. baina Ikamin.
Suna gurin da ake cewa hamir da ikamu.
Buguda ma muta'ammili.
Wanda yake isa nisa ne ga wanda yake mai lura.
Wa abaha yasujju al-ma'a an kulli faiqatin.
Yasuhu, ya zama yana zub da ruwa daga dukkanin wato sararin samaniya.
Na'am. Yakubbu alal azqani dawhal kahanbali.
Yana wato ya kubbu alal azqani dauhar kahambali, yana kifar da dauha, bishiya babba, kahambali ta kuka, alal azqani a bisa wato haɓata. Can da ya ce a haru barkan, yana siffanta girgije ne, ruwan sama. Wuri ka wa mirahu da ake nuna ma haskensa, kalam ile ne kamar hasken hannaye, kana biyan mukallali a cikin wato jibba wadda take abin kewayewa. Yadda hadarin ya kewaye sararin samaniya, kamar jibba aka sa wa sararin samaniya, walƙiya kuma kamar hannu ne da yake fito a cikin ita jibbar. Yudhi usana, hasken walƙiya yana haskaka, au masabi rahibin, ko ka kwatanta shi da fitilan mai ibada mai tsananin ci, a hana saliɗin da yake wulakantar da wato dutsen saliɗo fi zubali a cikin lagwaninsa almukwatali abin tukewa. Ka atulahu, na zauna saboda wannan girgije, masubati, alhali abokai na baina hamirin, tsakanin wanda yake guri da ake hamirin wa bai kamil, da tsakanin tsauni ko da mutum ba mutu amili, wanda nisan su ya kai nisan wanda zai ce zai tafi wajen da zai zamanto abin nema a gare shi. Wa za haisu, sai girgijen ya zamo yana zubar da alma a ruwa an kulle faikatin daga kowane sassa, ya kubbu a alal azqani dauha, yana kifar da bishiya alkambari ta kuka alal azqani akan wato haɓata. Wata ma
Ma alladhi yatruku biha jid'a nakalatin, jid'a nakalatin wala udma illa mashidan bi jandali.
Wata ma haka nan kuma wato dutsen tema lam taru biha juz'u na khalatin, bai ba ku tuturan dabino ba a tare da ita.
Wala udman.
Ko kuma wato wata ma'a wala uduman illa mushidan bijandali, ko wani abu da zai ɗauko in ba zamanto an tare shi da dutse ba. Ma'ana yadda ruwa ke ciwo wato kayayyaki haka, to idan ya taho, idan da wata dirka ko bishiya ko dutse, sai kaga wani abin a jikinsa zai tsaya, shine zai maturki. To shi ma haka yadda ya ciwo namun jeji da makamantansu, to wannan dutse ne kawai yake tare su.
Na'am, ka anna zarar asil kumayl gudwatan.
Mujamiri.
Na'am.
Kai ka ce kan dutsen Mujamir safiyar da aka yi wannan ruwan sama mina saili, saboda gudun ruwa.
Wal busa'i.
Da kuma yayi da ya ɗebo.
Fulkatu magzali.
Falkatu magzali, kai ka ce gululun mazari ne, duk abin da zai zo sai zaman to ya kewaye da shi, ya tsaya a jikinsa, shi kuma shine kamar mazarin.
Ka anna abana fi
Fi amfani da wada'i, kai ka ce dutsen Abanu a lokacin da ruwan yake zuba.
Kabiru unasin.
Kamar wani babban ɗan koli ne da ya zo da haja ibaje fi bijadin muzayyali, a cikin bargo wanda aka yi wa giza.
Wa alqabi sahara'il
gabi da bi'a'ahu, ya sanya ƙirjinsa a wajen farfajiya wanda ake ce masa Sahara'ul Gabe, kamar wanda ya tura ƙirjinsa ne zuwa nan shi wannan girgije.
Nuzulul
Irin saukar da i sai zama kamar mutumin Yaman ne ya zo da kayan sayarwa.
Zil iyali mukhawwali.
ma'abocin Wato ma'abocin iyali, jakunkuna mukhawwali wanda suke an kawo su daban-daban an kwance.
Ka anna siba'an fihi.
Kai ka ce namun jeji a cikin sagarka.
Ka gudayyata.
Gudayyata.
Bi arja'ihi alqaswa ana bishu anduli.
Su kai ka ce siba namun jeji fihi a cikin wannan ruwan da aka yi da gudun ruwan da ya taho garka ya cinye su sun dirmiya a ruwa. Gudayyatan a washe gari ko da safiya, bi arja'ihi a gefensa alƙuswa mai nisa, kai ka ce ana bishi unsili, kai ka ce irin wato albasa ce da aka tono ta, ƙasan nata ya caɓu da ƙasa, irin jijiyoyin ya riƙe ƙasa da sauransu ma za ka gan su namun jeji nan duk sun kwaɓe da taɓo saboda ruwan ya janye duk jikinsu ya kuma damalmale da taɓo.
Ala qadanin bil
Bishemi.
Aymanu saubihi wa aisaru ala tasali fayasbuli.
Aimanu saubihi, zubansu ta ɓangaren dama yana zaba ne a bisa kaɗan dutse ne da yake ɓangaren wato shemi a ɓangaren dama. Wa isaru a hagunsa kuwa
ala tasali.
A yana zuba ne a bisa tasari fa yasbuli, sai gurin da ake kira yasbuli.
Wa alqabibus na'am bibusyanin ma'al layli barkahu.
Wa arka barkahu, ya saukar da wato durkusansa bi busbani ma'alaili tare da dare, daidai dare sai girgizan ya ƙara sanin gurin da ake kira busyani.
Fa anzala minhu
Usma, usma.
Usma min kulli manzil.
Sai ya saukar da rema daga kowane guri. Usma, rema shine ake ce tsuntsu ne wanda baya jin motsin mutane a guri isauka, ko kuma a ce a'a wata dabba ce ana ce mata musulun daji, ita ma ta ji motsin mutane guduwa take. To, yaya? Alhamdulillah.